بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
أعدت للكافرين.
أعدت للكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
Yau daren 5 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Amin.
To muna da cikin Suratul Baqara, aya ta 21. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum. Ya mutane, ku bautatawa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halitto ku, wallazina min qablikum, da na kafin, la'allakum tattaqun, don ku samu takawa, ko kuma sa rai za ku samu takawa. Wannan la'alla ɗin tana nan a babinta. Nan akwai kalma na jin wajen guda uku, wasu suna sa taurari a kanta, wasu kuma suna sa ainihin alamomi lamba. Akwai ya ayyuhan nasu, akwai ya ayyuha, da u'budu, da la'allakum. Kowanne kalma guda ɗaya tana da nata na ya ayyuha dai. In kun dube shi ƙasa, mu namu da yake tsohon bugu ne, ba wata alama da aka yi. Amma ina jin an ga wurin ko? Kuma ina da kyau mata ma musamman wanda suka zo karatu ku dinga ji kamar yadda ake matsa muku a kusa. To, kuma ku saurara. Idan ma ba za ki saurara ba, ke ba abin da ya kawo ki jin karatun ba, to ki ban mai saurarawa ta saurara. Ba magana ajiye mutum a bayansa. A dinga fasin fasin da littafi. Nan kun ga wurin ku? Aka ce me? Ya ayyuha. Kalman farko ya ɗin, mai ma'anan shi? Wannan ya, kaga idan aka kwance ta a nan ba za a sake magananta ba kuma an gama. Ya harfu nida'in lil ba'idi. Harafi ne na kiran mutumin da ke nesa. Kakan ce ya, to dole ka ji wannan sauti duk inda kake za ka waigo. To amma a mu'amaloli ma akan kira na kusa, akan ce wa yunada biha alqarib. Akan kira wani kusa da ita. Ga ka gashi ka ce ya wane. Ta'aziman lahu, saboda girmama shi. Ai kaga saboda girmamawa akan ce ya Allah, aqrabu ilaina min hablil warid. Ya Rabb, wa huwa ta'ala aqrabu min hablil warid. Ya fi kusa daga jijiyoyin wuyan nan. Ai silatul littawassuli, alaƙa ne ga wanda ake alaƙantuwa da shi, biha lin nida'i ma fihi al, Ga kiran duk wanda ke da al. An kalwar da aka ce ya, kaga ai ayyuhan nasu. Nasu ɗin yana da al. Tunda wanda ake kiran annasu ne. Na hawa ayyuhan nas. Sai ga wata ha a tsakiya. Wannan ha ta faɗo tsakiya ne, ainihin ha harfu tambihi. Ko kana kusa da mutum kaga ji ha, zai kallo ka, sai ka miƙa masa. Ko ka miƙa masa hannu sai baka ha. Aka ce ya ayyu zaman kanta da ke ha, ita ma haka. Uquhimat baina ayyu wal munada. An wurga wannan ha tsakanin ayyu da munada annasu. Kaga ga ta nan a tsakiya. To wannan shine sirrin ya ayyuhan nasu. In kun duba ga ya zaman ta kanta take, ayyu zaman kanta take, ha annas. Munada dai annasu ne. Sai kalmar me? E ibudu, ubudu. Ainihin wannan ubudu na wancan, don in kana da irin namu tsoho sai ka zana wa la ayyuha ɗin ya ka ja masa layi saboda ka ji daɗin haɗawa. Budu ko ubudu, ainihin sai ka sa masa layi a ƙasa saboda ka ji daɗin juna. Akwai sababbin bugu, na ga bugun mutanawwa. In Allah da ba za a tsallake komai ba, an tsallake kuma a tambaya cikin abin nan sai a tambayi. Ubudu asalul ibadati, shi asalin bauta al-khudu'u wa tadhallulu. In aka ce bauta shine sadda kai, karyowa da ƙanƙantar da kai ga wanda ake bautar. Wannan ubudu mushtaqqun min qawlihim tariqun mu'abbadun, hanya daɓaɓɓiya, hanyar da aka kwalte ta da kwalta. To ko da babu kwalta, idan sawaye suka yawan binta. Idza kana mawtu'an, idan ana bin hanyar gata kana kallonta sir bil aqdami wa hiya fi shar'i. Amma wannan a luga shine ubudu, hanya daɓaɓɓiya ko hanya horarriya. Ta'atullahi, ay afwan, ubudu a wurin malaman shari'a an ƙara mata ɗa'a ga Allah, tunda asalin ta ƙanƙantar da kai, karyowa. To yanzu da aka jingina ta ga Allah, sai ta nuna mana ɗa'a ga Allah wa rasulahu, da ɗa'a ga manzon Allah. Kaga ciki akwai son shi, akwai girmama shi, ainihin bil imani ta hanyar gaskatawa, wa fi'ilul amri, da aikata abun da aka yi umarni, wajtinabun nahi, da nesatan abun da aka hana. A bi umarnin, sannan a bar hani. Bambancinsu da hanin fin ƙarfi, shi hanin fin ƙarfi kakan yi shi baka so, amma ba na ibada ba. Na ibada za ka bi umarni kana so da girmamawa, za ka bar abin da aka hana ka kana so da girmamawa da jin daɗin an hana ka, saɓananin umarnin fin ƙarfi. Ma'a gayatil hubbi, tare da tsananin so. An hana maka kaza kana so ka bari, an sa ka kaza kana so ka aikata, shine da'a ga Allah. Banda shi wata azim wata zallulu lillahi wahdahu, da kankantar da kai ga Allah shi kaɗai. To wannan shine ma'anan ubudu. Duk inda zaka same ta ma abada, la ma'buda bi haqqin, la kaza, duk inda kaga kalma ma'ananta kenan. In dai a shari'a ne a wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, shikenan ba halicci mutum da sai don yi masa da'a da girmamawa da son shi da biyayya a gare shi. Shikenan ubudu ai ta fassaru. Sai me ya rage?
La'allakum. Duk wanda shi irin nashi ba irin na masu sabo, a wasu duk an sa lambobi. To so da ka sai ka zana masa kai ma inda za ka san shi ne, ta inda duk ka tashi neman kayan ka gashi na ƙasa. La'allakum, kalmar la'alla huna ala babiha ta zo a asalinta. Amma in ta zo in Allah ne, in ta shafi Allah, to babu ba ta zo a asalinta ba. Amma in ta shafi ɗan adam ta zo a asalinta. Littaraji wa huwa taraji. Wa tuqau walakin wa tawaqqu'un, afwan, wa tawaqqu'un da sa rai la'alla. Walakin bin nazar ila nasi, alaka zuwa ga mutane, tunda ya ayyuhan la'allakum, ku mutane ne, amma wurin Allah tabbas ne. La ila Allah ta'ala. Fannasu humul ladhina yarjuna husulan najati. To ai mutane su ne suke sa ran tsira, samun tsira. Samun tsira. Lahu. Wai tawaqqa'una, suna sa ran idan suka cika sharuɗa to za su samu tsira. Bi ibadatihim, ta hanyar da'a su li rabbihim ta'ala. Wa qad takunu la'alla, ita la'alla takan zo a wani wurin. Wannan dai tarajinta ne. Takan zo bi ma'ana kai. Kaga saboda at-ta'liliyya ay ibudu rabbakum kai tadfa'u azabahu, don ku samu kare azabarsa. Wa yashhadu lahu qawlu sha'ir, maganan mai magana a larabci na shaidawa wannan. Wa qultum lana kufful huruba la'allana nakuffu wa wathaqtum lana kulla mawthiqi. Wa qultum lana, ma'ana cikin yaƙi tsakanin jama'a da jama'a, shikenan sai kuka ce mana kuffu al-huruba, ku tsaya da yaƙi. La'allana nakuffu, mu ma za mu tsaya. Don mu tsaya kai ta zo akan kai kenan ko? La'allana na kufa, yani kai na kufa. Don mu ma ku tsaya da yaƙi, don mu ma mu tsaya. Wa wasaqtum, ku yi mana alkawali haɗe da rantsuwa gare mu, kulla mawthiqin. To kaga nan dai ani idal ma'ana kuffu lina kuffa. Wannan lamu kai ne. Kuffu likai na kuffa. Da ka shayin luga ne kawo mu. To don haka nan a aya ai ta fito, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Nan alladhi ja'ala lakum, kalman ja'ala ne ya ɗauka ya fassara, sauran fassarori sai a sharhi. Wanda ya sanya maku ƙasa shimfiɗa, wasama bina'a, kuma ya sanya waje ala lakum, ya halitta muku sama gini. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi aini minas samarati, ya fitar da nau'in ‘ya'yan itatuwa da tsire-tsire wannan ruwa, rizqan lakum, abinci gare ku da dabbobinku. Fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamun. Shikenan sai ja'alan ku, ja'ala an sa masa alama, masu alama kuma shikenan. Ja'ala, kalman ja'ala huna bi ma'ana sayyara. Ja'ala lakum, sayyara lakum. Li'annahu nasibun li mafa'ulaini. Kaga ya nasabe fa mafa'ulai guda biyu, huma al-arda firashan. Ja'ala lakum al-arda firashan, sayyara lakum al-arda, arda mansubun firashan ma haka. Wa yakunu fi'lu ja'ala, banda fi'ilin ja'ala an ce masa sayyara ko, kuma yana iya cewa fi'lu ja'ala ɗin nan bi ma'ana khalaqa, ya halitta muku. Imma ka ɗauke shi sayyara wa imma ka ɗauke shi khalaqa, zai ba da ma'ana ɗaya. Ba za ka ɗauki ya sanya, amma ita ce ya halitta ko ya mayar. Ma ja'ala Allahu min bahirati, Allah fa bai sanya wata dabba bahira ba.
Allah bai sanya muku ba, Allah bai halitta muku wata dabba ita bahira ba a cinta. Ba a sanya ba. Mutane ne suka kakara bidi'a, Allah bai halitta ba. To shikenan, ayoyi alhamdulillah tafsirinsa ya fito. Yanzu ina za mu je ma'ana? A kalmomi kenan ko? Sharhul kalimati. Kalman annasu, ya ayyuhan nas. A annasu an dalan daban tukuna. Annasu ainihin annasu lafzu jam'in. Jam'i ne annasu mutane. Ce ya ayyuhan nas. Kowa da kowa. Al'umman da'awa da al'umman ijaba. Wanda suka amsa kira muminai. Wanda ba su amsa kira ba kafirai. Dole dai al'umma annabi ne duka. To nan an haɗa kowa da kowa nas. Lafzu jam'i la mufrada lahu. Bai da guda ɗaya nas. Ba akan ce wannan kalmar ne aka bata ma a ce ubudu ne ce jam'u abada ko ba samu ba. Saboda ka bata da min lafzihi wahiduhu insanun. Kaga sun saba sosai nesa. Sai kalmar ubudu, ai ma'anan shi ati'u, kamar yadda ka fassara shi a ƙasa da'a, tunda maganan Allah ne. Ku yi da'a bil imani, ta hanyar imani, wal imtithali li amri, da zartar da umarni, wan nahyu, da hanawa. Ku zartar da umarnin Allah, ku zartar da hanin Allah. Abunda Allah ya yi umarni ku aikata shi. Abunda Allah ya hana ku bar shi. Ma'a gayatil hubbi lillahi. Ana bin Allah tare da tsananin soyayya gare shi. Wata azimu, da girmama shi. Saboda komai nashi ne, shi ya halitta dukkan komai. Sannan ce to i kaza. Kaza ɗin nan ma da isa ka ba shi zai amfana da shi ba, kai za ka amfana da kayanka. Sannan kuma yi maka kyauta a kai. Ina ruwan layya? Ka yanka ragonka, ku taru da abokai da yan uwa ku cinye ragon, kuma ka tafi wajen Allah ka ce biya ka. Aiki sai Allah. Saboda wannan umarni da ka bi, to haka bauta, duk wata bauta haka take. In kun yi bautan nan farko ko za ku amfana da kayanku. Ba shi ke bukatan bautan ba. Sannan kuma ku zo a biya ku.
Assalamu alaikum. Malam, a ƙarshen wannan bayanin da a yi Allah da'a ana tsananin son shi kuma girmama shi.
Da girmama shi.
To kamar yanzu da ake ganin muna cikin yanayi na sanyi haka, sai ga wani zai tashi sallan ne saboda kamar dole, ba yana son ran shi ba ko ganin ido haka, ko kuma dai kai sallan nan in ban yi ba za a ci ko ba ko wane ne.
Eh.
Kenan bai da ladan sallar sai in yayi a matsayin yana so yana jin daɗin ibada.
Ai ma yayi. Yana girmama, yayi ne don me yake da suna, yayi ne don kada a yi masa kwaranto. Sai dai a nan akwai abu guda biyu. Akwai abun da za ka yi shi ɗabi'a ka ba ta so.
Mm.
Idan ɗabi'a ce ba ta so ka tursasa ta, wannan babu komai.
Mm. Mm.
Amma in ya zanto mutum yana yi ne saboda wasu masu gani, to wannan ba ibada. Akwai abin ka zo ka kalli ruwan da ka ce kai yau ruwan nan, yau ruwan nan.
In ba sallah
Amma ka dage ka je kai alwala, ka je kai sallah, ka ladan ka nan ka fi ƙarfin ranka ne, ka murƙushe ta ne.
to.
Amma akwai abin da kawai in ka fuskanci ma ya ne ba mai ganin mutum sai mutum ya bashi, to wannan dama can bai da abin nan.
To kenan shi wannan malam, ko da mutum yana so ya ce kai sallan nan bacin fa dole ce shi kaɗai a ran shi.
To yawwa, to wannan yawwa, to yana da ladan shi, yana da ladan shi, yana da ladan shi.
Bacin dole ce gaskiya da ban tashi na yi ba. Yana da rashin wannan alhamdulillah.
Ganin malam a waje sai in ban da ba don umarni ne na Allah ba yau dai sallar nan ya ne ka cije ka yi ta. To amma duk da dai a ce mutum yana bauta, ai kaga son shi yasa dole ba za ka iya saba masa ba.
Mm.
Gashi kai kadai wannan da ladan.
Mm. To alhamdulillah.
Akwai kusan ƙi na ɗabi'a, akwai ƙi na haƙiƙi.
Mm.
Akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro kuma na haƙiƙa. A duk inda kasa da mutum ya zaro wuƙa, kai ne wani sai ka ji gaban ka faɗi. To wannan kaga a wannan tsoron mutum bai zama mushriki, bai zama mushriki a shi ba. Sai kalmar rabbukum, haka ne ko?
Mm.
Ai khaliqukum wa maliku amrikum wa ilahukum alhaq. Shine rabbu. Rabbu ma'anan shi mahaliccinku. Ya haɗa mai iko da ku. Domin mutane bayi ne, ba wanda ke da yanci. Mamallaki mai kowa mai komai Allah.
Mai mamallakin lamarin ku. Sannan ainihin wa ilahakum, abun yi wa abun da'an ku na gaske. Sai kalman khalaqakum. Kalman khalaqakum shine ainihin awjadakum. Awjadakum ko? Ainihin min al'adami, ya samar da ku daga babu. Bi taqdiri azimin, da shiri mai girma. To ya halitto ku, ka duba fa mani. Manin nan ma ba ma duka ne mutum ɗin ba, wani ɗan ƙwaya ne a ciki guda ɗaya. Shi ya girma zuwa wani lokacin sa ga ina kallon ka. In an zo jinjiri ce, oh, yau ga mani na kallo. Lagwai lagwai, za shi ba za shi ba, mala wata zaga ya burge. Kaga bi takadirin azimin, da shiri mai girma, yana mani ya zama jini, ya zama tsoka. Yau gashi ya fitar da kashi har da haƙura. Tattakun ma'ana tattakhiduna wiqaya, don ku ɗauki kariya. Tahfizukum, da take kare ku min azabillah. La'allakum tattaqunahu. Kagan za ku ɗauki kariya, ku tanadi kariya wanda kariyar nan da za ta tsare ku daga azabar Allah. Shi ta ce imani. Wa zalika bil imani. Da gaskata Allah, ba gaskata Allah ɗaya ba, wal amali salih, da ayyuka na gari. Ba da tarke shirki, bayan barin shirka, wal ma'asi. Sai aya na gaba aka ce firashan. Ko? Firashan. Wita'an lil julusi. Wato wani abun takawa ga zama. Alaiha lil julusi alaiha. An sanya ta ka taka ka zauna. A'a, ka yi gida akai ka zauna ka rayu akai. Wurin rayuwa. Lil julusi alaiha. Wannan da bacci fauqaha. Sai kalman bina'an, sama kenan. Wasama bina'a. Mabaniyatan ka qubbatin fawqakum. Ginaddiya kaman wata tulluwa a sama. A hakan nan saman nan take kaman tulluwa. Yadda zaka ga ƙoƙon duniyan nan, to haka saman nan kaman tulluwa take, sai dai ƙatuwa ce baka gano abin da kaman yadda muka gani a tafsirin Suratul Mulk, yadda malam ya fito da magana fili a wurin nan. As-samarat jam'u samaratin, shine wanda aka ce nasu bai da jam'i. A jam'in ne shi ko bai da mufradi? Eh, jam'i bai da mufradi wancan aka ce. Wannan as-samaratu jam'u samarati. Wa huwa ma tukhrijuhu al-ard, shine abunda ƙasa take fito da shi min hububin wa khudari, ƙwayoyi da ciyawa koriya. Ka san wani ƙwayoyin ake nema, kaga masara ƙwayoyin ake nema, akwai wanda ciyawan ake nema, kaga alayyahu ciyawan ake nema, yakuwa ciyawan ake nema. To zogale ma dai ganyen ya fi amfani, ba 'ya'yan ne ba. Wa tukhrijuhu al-ashjaru, da abunda itatuwa ke fitar da shi min fawake, na kayan marmari. Kaga nan mu asalin inda mutum ya ɗauki kalmar samar ya ɗauka 'ya'yan itatuwa. In an ce samaratu sai ɗan ice kenan. Ba ɗan ice ba, ban da shi akwai wani abu. Kaga ɗan ice da aka ce me ina ayan wani min samarati fa akhraja bihi min samarati. Wannan samarati bai tsaya 'ya'yan itatuwa ba. Ma tukhrijuhu al-ardu su ma yusamma samarat. Ai fa'idan ƙasa ne. Hubub ko kaga gero, dawa, masara, hububun ake nema. Duk da karan yakan yi amfani, amma asalin ana shuka ne saboda hububu ɗin. Khudar ku ganyen ake nema. Kalkashi waye. Wa tukhrijuhu al-ashjar kuma min fawaki. Akwai naharu akan samara. Ko? Akwai naharu akan samara. Shine ya ce wa tujma'u samaratu ala thumari. Ana bata jam'i as-samaratu banda samarat. Ana bata jam'i as-sumaru ala samari wa shajari wa thimarin kuma wa thumuri ka khushubin ne.
Wannan magana ta ƙare, yanzu ina za a? Rizqan lakum ko? Ai qutan lakum, ya zama abinci gare ku. Qutu quwwatu. Allah mai iko. Yanzu kaga in yunwa ta yi yunwa, ya kake ganin mutane? Sun yi rauni. Ngo? Yara an yi aiki, an yi aiki, an yi aiki, ƙarfe 1 ta yi ana cewa sai an ƙarasa can. Za ka gani yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra. Ana cikin haka aka ce ga kunu. Yanzu za ga annashuwa ta tashi. An samu kotu. Ko aka samu ko kayan tuwo aka samu a lokacin abinci ne. Tsaf za a ci shi a sha ruwa. Kaga kotu. To kaga abin da za ku samu ƙarfi in kuka ci. Kana shan kunu za ka samu ƙarfi. Kana cin tuwo za ka samu ƙarfi. Kana shan fura za ka samu ƙarfi. Iyaka in ka ci wuce iyaka ne, to kuma sai zama ma illa. Komai tsaka-tsaki, banda tafriɗi banda ifrati. To sai ma amfani. In ka ci da yawa zai zama tsiya. In ka ci kaɗan wanda bai isa ba shi ma haka ya i kamata. Tsakiya. Ya tsakiya. Kaga mutum ainihin wasu ya samu me ya kasa cikinsa uku. Ɗaya bisa uku abinci, ɗaya bisa uku abin sha, sauran ɗayan yi walwala da shi. To shi ne dai gashi nan ƙutan lakum ta ƙatatuna bihi, wanda kukan yi ƙarfi da shi, kukan yi akan ce ƙoto, amma ƙoto ai larabcin ne aka gyara. Hana mage ta samu ƙoto, ta samu kuwa mata ta ƙawwa bihi ne ayyani. Fatuhu fadu hayatukum. Idan kuka ci wannan abincin ya zama ƙoto wanda za ku iya tsare rayuwarku a ainihin da shi ila ajaliha. Wannan kenan sai andadan. Inda wani mai ce akwai sauran andadan. Abu da shi. Andadan ya ba shi munan ba nan. Sai yanzu andadan ta zo. Don haka nan kaga haka nan ya jero da dama suna ga ko da suka salama ba jero su, amma irin namu tsoho andadan. Ko kalla. Andadan jam'u niddi bi kasrin nun. Yau andadu din muke so mu sani jam'i ne. Ma'anansa lugatan wastilahan. Bi ma'ana al-kufri wal mathili. Kwatankwaci ko makamanci wanda suke ɗan uwa tsara. Kada ku sanya wa Allah kishiya. Kishiya kaga ai daidai take da kishiya. Ba tafi ba, mata take ita ma mata take. Daidai suke. To kar ku sanya wa Allah kishiya, akan ce a fassara shi da haka. Amma wannan an kwatankwaci. Wal muradu bihi huna ash-shariku lillah. Kada ku sanya wa Allah abokin haɗaka fi ibadatihi. Ba wanda zai ba da umarni sai Allah. Ba mai hanawa sai Allah. Duk wanda ya hana ba abin da Allah bai hana ba ya kafirta. Duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta nan ma ya kafirta. To don haka nan Allah ba shi da abokin haɗaka. Sama tashi ce, ƙasa tashi ce. Halitta nashi ne, idon da kake gani nashi ne, kafar da kake tafiya da ita tashi ce. Ba bai yi haɗaka da wani ba wajen halittanka. To in ka tashi bautansa shi kaɗai za ka bautatawa. Kai shirka ba ta yi ba. Liƙaulin rasuli sallallahu alaihi wasallama fi sahihi wa qad sa'alahu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu an a'azami dhanbi, menene mafi girman zunubi? Sai ya ce an taj'ala lillahi nidda, ka sanya wa Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, shi ya halitta ka, shi ko wancan ai bai halitta ka ba, Allah kaɗai ya halitta ka. Don haka kaga nan niddu mathil sharik. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama lilladhi qala ma sha Allah wa shita. Idan Allah ya so kaso zan yi kaza zan yi kaza. Annabi ya fushi. Aj'altani lillahi nidda. Za ka sanya ni daidai da Allah? Qul ma sha Allah wahdahu. Ko da mutum ne a ce maka mai gida yana zaune da shi da mai gadinsa, ka ce ainihin idan dai kun yadda masu gidan nan, in ka yadda mai gidan nan, mai gadin nan ya yadda, baɗi ma zan zo in sake kwana.
Ya za ka ji? In ka cije ka ce to ba komai, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, amma sai ka ɗaura ce wannan hala mahaukaci ne. Amma kana zaune kila ko akan kujera, ka darajanta mai gadin ka yana zaune kusa da kai, wannan mutum zai zo ya zo ya kwana a gidanka zai wuce, to in Allah kai mu yanzu, daga yanzu duk ran da na je Abuja, in na zo nan Kaduna zan zo, in dai ka yarda kuma mai gadi ya yarda, zan zo in kwana nan. Gidan ni da waya ciki. To don Allah, ya Allah zai ji? Ya Allah zai ji ga wanda ya sanya masa kishiya? Ya ce in Allah ya so wani ya so. Da haka annabi ya faɗa ya ce aje Allah ne lillahi nidda masha Allah wahda. Rawahu an-nasa'i wa ghayruhu. Wannan kun ga an sa cikakken wurin tsayawa. Ma'anan niddu ya ƙare a fassaran shariku, abokin haɗaka, kuma da misalai. To kalmar niddu na ɗaukan wani ma'anan. Wan niddu, wan naddu kenan bi fatahin nun. Audun yutatayyabu bihi. Wani turare ne da ake turaruwa da shi. Oh, udul bukhur kenan ko? Eh, shine ainihin abin nan. Anniddu, annaddu kenan. Udu turare ne, wani ice ne da ake turare da shi. Ana ce musu annaddu. Ma'ana biyu kenan. Shi kenan akwai wannaddu, wanaddal ba'iru a fi'ilin idza haraba wa farra. Idan raƙumi irin sutale wannan ya fita da gudu, ya nausa ya daji, akan ce naddal ba'iru. Raƙumin nan ya tsere, ma'ana uku kenan. Wa naddada bi fulanin na huɗu shaharahu wa samma'a bihi. Ainihin mutum shaharahu ya tozarta shi, naddada ka ɗaga shi ka bayyana shi, ko dai bayyana shi wurin abu mai kyau ko bayyana shi wurin mugun abu. Wa samma'a bihi, ya sanar da mutane shi. To dai wannan shine fassarar niddu, amma na farkon ne a ayan ko kada ku sanya wa Allah kishiya. Shikenan a ina muka taso can bayan niddu. Jam'u niddin annaziru kenan wal mathilu. Daga shine wanda Qur'ani ya zo da shi ta ko kuma a nan ayar ta'budunahu dunallahi, wanda kuke kamawa ba Allah ba. Maimakon ku nemi kariyar Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ku nemi kariyar laya. Kun sanya wa Allah kishi, Allah ne mai tsarewa, Allah ne mai kare mutane. Sai ka ɗauko laya ko ka ɗauko, ya ɗauko duso ya zo bune wani abu a gidansa zai kare shi daga sharri. Wannan kaga mushriki ya sanya wa Allah kishiya. Tunda Allah bai ce ka yi wannan ba, yau da Allah ne ce mazan kana neman tsaro ɗauki wannan abu rataya shi, shikenan ya zama ibada tunda shi ya ce. Aw ma'allahi, ko sanya shi tare da Allah, to dadduna bihi rabba, kuna kishiyantar Ubangiji da shi tabaraka wa ta'ala. To shikenan ayoyi da kalmomi gaba ɗaya sun fita ko? Sai mu ce almunasabatu wa ma'anar ayataini, ma'anar ayataini ne. Kaga na ka ce alaka. Za ku ga kamar yadda malam Allah ji kansa ya ce yanzu labari kaza ya kare, a gaban mu labari kaza. Ayoyi da suka gabata ci gaba ne da wa'annan. A'a, yanzu labari kaza ya kare, za mu shiga labari kaza. Za ku ga sharhin muktasar ɗin nan da aka yanzu shi ma at-tashilu, idan ya gama babi sai ya ce babi kaza ya kare, yanzu a shiga babi kaza. Alakan wannan babi da wancan da ya gabata saboda kaza kaza aka yi a baya, a yanzu wannan shi kuma kaza kaza, don yanzu ne ya kamata ya biyo bayan kaza. To don sai aka ce to wannan ayoyi yadda aka aje su, duk wani ilimi da ake nema na ciki alakan wannan ayoyin da ta gaba wanda suka gabata da kuma ma'anan ayoyin, abin da ayoyin ke koyar da mu, aya biyu ne ko? Ayatai ne. Wajahul munasabati, fiskan alaka da wanda suka gabata, annahu ta'ala lamma zakara almu'minina almuflihina, yayin da ya ambaton mana mu'minai masu rabo da aya nawa? Hudu. Wal kafirina al khasirina, da kafirai taɓaɓɓu a aya nawa? Biyu, aya biyu.
Kaga alaka kenan. To zakaral munafiqina, sai ga munafiqai yanzu ya kawo. Wahum bainal mu'minina sadiqina wal kafirina al khasirina. Suna tsaka-tsaki tsakanin muminai na gaskiya da kuma kafirai asararru. Kaga tsaka-tsaki. Su ba su cikin wa'annan, ba su cikin wa'annan. Sharrin halitta, kamar yadda annabi kira su, babu masharranci a duniya irin mai fiska biyu. Zai zo ya zauna gabanka da fiska kaza, in ya koma, ya koma wajen maƙiyinka da fiska kaza. Thumma ala tariqatil iltifati. Daga nan bayan an ambaci kaga nau'i uku ko nau'in mu'minai zalla, nau'in kafirai tantagarya, nau'in munafukai yan tsaka-tsaki, sai a hankali. Thumma ala tariqil iltifati, ta hanyar iltifati aka baro maganan wa'annan guda uku gaba ɗaya. Kaga siyakin ya juya, yanzu ba muminai ake magana ba, ba kafirai ake magana ba, ba munafukai ake magana ba. Kiran ma ya canza, ayyuhan nas, ya ayyuhan nas. Kaga akwai alaka mai ƙarfi, tunda an gama wa'ancan yanzu duka, yanzu wa'annan da aka kira sun saurara, wancan da aka kira sun saurara, wa'annan yan ciki suna tsaka-tsaki, suna waige-waige, su ma an kira musu, da kuma wa'ancan na tsallake ma. Wancan na tsallake jinsi ɗaya ne, kafirai. Aka tara su, shine malamai kan ce ummatul ijaba da ummatul, ko da ke su kafirai su ne farkon jama'a, kusan duniya dai ta haɗu. ثم على طريقة الالتفات نادى الجميع. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai kira su gaba ɗaya bi unwanin nasi. Kaga bayan ayyuhal ladina amanu aka ce ba, ya mutane, dukan su ina mutane ne. Mumini mutum ne, ainihin kafiri mutum ne, munafiki ma mutum ne. Liyakuna nida'an amman lil bashariyati, saboda kiran ya zama gamamme ga ɗan adam jama'a fi kulli makanin wa zamani. A kowanne ƙasa mutum yake, a ƙasar Larabawa, ƙasar Afirka, ƙasar Turai, ƙasar ina, duka ɗaya ake, makani wa zamani. Sannan kiran da aka yi shekara 1400 da suka wuce, da kiran yau da kiran gobe, duka gaba ɗaya. Saboda ka annas, kowa da kowa ya dubo. Wa amarahum bi ibadatihi, sai ya ba su umarni su yi masa ibada ko su yi masa da'a. Ko in ka ce su yi masa ibada, duk da da'a ma ibada larabci ne, su yi masa biyayya. Aka umarce su da su yi biyayya, su yi biyayya ga Allah. Yin biyayya ga Allah liyaqu anfusahum, saboda su kare rayukansu min al-khusrani, daga asara. Akwai fa babban asara na zuwa. Mu'arrifan lahum nafsahu, nan yake sanar da ainihin kine ke sanar da su kansa. So kiyaye shi fa, shine rabbakum allazi khalaqakum. Kaga in ba su sani ba, Ubangijinku wannan da yake mallake da ku, yake tasarrufin ku, hali da kuke ciki shi sama muku wannan halin. Ƙasar da kuke yawo a kansa tashi ce, komai da ruwan da kuke sha nashi ne, iskar da kuke shaƙa nashi ne, yana sanar da ku kansa, ku fai hattara. Bai halice ku don wasa ba. Mu'arrifan lahum nafsahu, yana sanar da su kansa. Ai akan ce mutum ya ta'arifin kansa. Ai kan ce wanda ya sani ya sani, wanda ko bai sani ba, ni ne wani dan wani wanda aka fi sani na da kaza, kabila kaza. To amma Allah ya sanar da kansa ga aikinsa, rabbukum ne allazi khalaqakum wallazina min qablikum liya'rifuhu bi sifatihi jalali, don su san shi da siffofin girma. Kaga rabbu, al-khaliqu, al-maliku, al-musawwir ko al-mudabbiru, wal kamali da kamala, fa yakunu zalika ada'a. Wannan idan suka san Allah zai fi janyo li istijabatihim lahu, inda ya nuna musu abin da kuke ciki fa nashi ne fa. In ainihin gajiyar da kuke ciki, duk abin da kuke amfani da shi fa kayan ku ne, kayan shi ne. La istijabatihim lahu.
Fa ya'budunahu, su bautata masa. Ko mu ce su yi masa da'a, su yi masa biyayya. Ibadatan tunjihim min azabihi, ibadar da za ta tseratar da su daga azabarsa. Wa tuksibuhum ridahu, ta ba su yardarsa, wa jannatahu, da aljannarsa. Saboda haka nan yanzu kowa ya riga ya sani, tun mata ne kowa ya sani, idan mutum ya je lahira bai bi Allah ba, ya tsara wa kansa hanyar da zai bi ko hanyar da yake bi, ko ya bi ayoyin ya kakkarkatar da su yadda ransa ke so, wannan shi da Allah sai ka zuba masa ido. Wa katama nida'ahu, nan Allah ya karkare wannan kira nashi lahum bi tanbihihim, da faɗakar da su an ittikadhi shuraka'i, kada su riƙe abokin haɗaka lahu, kar su sanya wa Allah kishiya, ba da kishiya. In kuma ka je ka ɗauki wani wanda zai kai ka aljanna ba shi ba, ka gama taɓewa, ka san da saninka. Wani mutum ya ruɗe ka, ya ce maka biyo ni za ka je aljanna, ba hisabi ba uquba, ko da ka aikata duk abin da kake so aljanna za ka, tun da kana bina. Wallahi ma ƙarya ni ma ƙarya. Saboda haka nan wa khatama nida'ahu lahum bitanbihihim an ittikhadhi shuraka'i lahu ya'budunahu, suhum suna musu da'a ma'ahu ma'a ilmihim, tare da fa sun san annahum ko annahum sai da zagaya mu anamu annahum la yastahiquna al-ibadata, gumakan nan waliyan nan ba su cancanci bautatawa ba, li ajazihim, gunki bai halitta ba, ainihin wali bai halitta ba, shi ma bawa ne na Allah, annabi bai halitta ba, mala'ika bai halitta ba. La yastahiquna al-ibadata li ajazihim an naf'ihim, sun kasa yi wa kansu amfani, aw durrihim. To a can baya akwai naharu har yanzu ko shine da aka ce ma'a ilmihim, athbata lahum al-ilma, da ice mai ma'a ilmihim, wa antum ta'lamuna ko wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamuna. Ashe kaga sun sani, athbata lahum al-ilma al-khass bihim, an tabbatar musu suna da sani keɓaɓɓe ga da su. Wa huwa ilmuhum bi anna Allah huwa al-khaliq, ilimin su sun san Allah ne mahalicci, ar-raziqu al-muhyi al-mumit. Ko da mutum bai musul ko kafiri ya san Allah ne ya halitta, Allah ya azurta, Allah ya raya, Allah ne ke kashewa. Arnan da suka bayyana a wannan zamanin da suke cewa ba Allah, ko da ba a wannan zamani ba, maimaitawa aka yi, ma'ana ɗariƙar Fir'auna, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, cewar ainihin ya koma ina ana rabbukum Allah, ko kuma shi bai ma san akwai wani Allah ba. To wannan me mukabara ake kiran shi da larabci, ka san abu da gangan ka nuna baka san shi ba. Idh kanu ya'lamuna zalika, sun san Allah ne mai halittawa, Allah ne mai azurtawa, wanda ya rayu Allah ya raya shi, wanda ya mutu Allah ne ya kashe shi. Ya'lamuna zalika wa ya'tarifuna bihi, kama annahu, kaman yadda dai shi lamma arrafahum bi nafsihi, lokacin da ya sanar da su kansa ko a ayan fi siyaqi, idh qala alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, in kun yi takawa kenan. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, wanda ya halitta muku ko ya sanya muku ƙasa shimfiɗa, ila akhiril aya. Falamma arafu, da suka fahimci wannan aya shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mamallaki, sai aka sanar da nahahum, sai ya haramta musu a ainihin a cikin naharu din an ittikhadhihim andadan lahu, su ɗauki kishiya gare shi. Ya'budunahu, suna bautan su ma'ahu, wal halu annahum ya'lamuna, alhali fa sun sani sarai Allah wahdahu mustahiqqu lil ibadati, Allah kaɗai ya cancanci ai masa da'a. To yanzu ayoyi sun zo ƙarshe. Yanzu min hidayatil aya, daga cikin abubuwan da ayoyin nan suke karantar da mu da yawa, ala sabilil misali, Wujubu ibadatillahi ta'ala, wajabcin da'a ga Allah. Idh hiya illatul hayati kulliha, don ita ce dalilin halittawa. Ko da ta wai me yasa Allah ya halicci wa'annan halittu? Amsa da sauƙi, ya halicce su ne don su yi masa da'a. Ya halicce su ne don su yi masa biyayya. Wannan aya ta nuna mana haka. Akwai na harko yana cewa lima ruya anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala yaqulu Allah ta'ala ya ibn adam laqad khalaqtu kulla shay'in min ajalika. Dan adam, na halicci dukkan komai saboda kai. A ranar nan, a watan nan, saboda yan adam. Dabbobin nan, kifayen nan, saboda dan adam. Ciyayin nan, duwatsun nan, hanyoyin nan, me ɗin nan, duk an halitta saboda shi. Ya ci, ya sha, ya yi walwala, ya je, ya dawo, ya more. To amma fa abu ɗaya, wa khalaqtuka min ajali, kai kuma na halicce ka saboda ni, don kai min da'a, kai min biyayya. Kayan ka kaza ka ci, kayan ka raƙumi ka ci, halal ne. Ka yanka sa ma ka ci, ka yanka rago ma ka ci, halal ne. Amma fa dole ka bautata wa Allah. Idan baka bautata wa Allah ba, haƙƙin wa'annan kaɗai ya ishe ka. A ce to yanzu ko da ma ba a neman wani abu, wannan wanda ka ci ɗin nan sai an saka masa. Halaccin abin da ya sa aka ce wa'annan sun halatta gare ka, ainihin ka ɓalli ice ka ci, ka karya rake ka sha, da kake tsoronsa ɗin nan kamar jininsa kake sha. Amma halal ne a gare ka, ba haram ne ba. In ka haramta kana iya kafirta, tun da ka haramta abin da Allah ya halatta. Amma fa ka sani, kai kuma dole ka yi wa Allah biyayya. Ai li ibadatihi ta'ala. Wa fil qur'anil karim, irin wannan magana ta zo alqur'ani ai, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halittu mutum aljanna mutum ba sai domin yi min da'a, don yi min biyayya. Shi kenan, wannan kenan. A fa'ida ta biyu ko hidaya ta biyu, wujubu ma'rifatillahi ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi. Wajibcin sanin Allah Tabaraka wa ta'ala da sunayensa da siffofinsa, saɓanin jahamu, saɓanin asha'ira. Shi ma akwai na haru. Id ma'arifatullahi ta'ala, sanin Allah bi asma'ihi da sunayensa, wa sifatihi da siffofinsa, ya tawaqqafu alaiha khashyatuhu.
Mm.
Tsoron Allah ya tsaya ne akan saninsa, wa mahabbatuhu da sansa. Kaga in ka duba ka san duk maganar da zaka faɗi, Allahu ittasafa bis sam'i aw sabi, yana jin duk maganar da kai. Idan alheri ne kana da sakayyarsa, in ƙarya ce kana da sakayyarta, in mugunta ka haɗa kana da sakayyarsa, in alheri ka ƙulla kana da sakayyarsa. Allah na jin ka. To ka kuwa sanin wannan suna shi zai sa maka tsoron Allah. Mutumin da yi ƙarya gaskiya bai san Allah ba. Ya san dai Allah ya halicce shi, ya san Allah ne zai kashe shi, ya san Allah ne ya raya shi, amma bai san Allah mai ji ne ba. Ba yadda za ka ɗauko maganan wani mutum kana yi ta inda yana karyo kana shiru ɗaya. To idan shi bai ji ba, ai Allah sa ya ji. Ka ko za a yi masa sakayya. Wato rashin sanin Allah akwai matsala. Duk matsalolin mu rashin sanin Allah ne. Duk matsalolin mu. Don kan da an yi ban kwana da ƙarya, da an yi ban kwana da tsegumi, da an yi ban kwana da hasada, da an yi ban kwana da kaza, da an san Allah. Da an san Allah yana da asam'u. Ka dai karanta Allah na ji, amma baka san Allah na ji ba. Na biyu, ainihin daga cikin sunayen Allah albasiru. Babu yadda za a yi mutumin da ya yi imani da Allah ya yi sata ko yi zalunci, saboda Allah basir. Ittasafa bil basari yubsiruka aina ma kunta.
Ba yadda za a yi wanda ya imani Allah na gani su haɗu da wata wacce ta yi imani Allah na gani sai zina, wanda Allah ya hana. In suna son biyan bukatansu sai dai su bi ta hanyar Allah ya sauka ya ce ya aure. Ba yadda za a yi wanda ya imani da Allah, wanda ya imani da Allah na da siffa albasaru, ya je yi luwaɗi. Namiji da namiji su haɗu suna wani lungu, Allah na kallo, basir. Wato gaskiya ba mu san Allah ba. Allah da muka sani mai halittawa, mai kashewa, mai rayawa.
Mm.
To amma ba mu san Allah mai ji ne ba, ko ba mu yi imani Allah mai gani ne ba. Ka ɗauko siffa ta gaba, Allah al'ali, sunansa al'ali, siffarsa al'ilmu. Wanda ya imani Allah na sane, ya san duk lungun da kake, yana sane a kwanan da kake, kana arewa ko kana kudu, kana Najeriya ko kana Faransa ko kana Amerika ko kana Saudiya, Allah na san da lungun da kake. A cikin ƙungurmin daji kake ko kana cikin gari gari, Allah na sane da lungun da kake. Wanda kuwa san Allah yana sane da shi, babu yadda za a yi ko a daji ne ya turo shanu su cinye mawaki. Babu yadda za a yi, kaga yanzu da an matsa mutane sai su gudu shiga daji. An jima su fito su kwaɗe su kwaɗe su ruga su. Malam suna da buƙatar mai sanar da su al'alimu, siffan Allah al'alimu. Sannan kai ba za ka iya koyar da mutane al'alimu ba sai kai ka san al'alimun ne.
Mm.
Faƙidu shay ila yu'ti. Sai dai ba a ce ba za a yi ba, amma muddin kai ka tsare duk lungun da ka shiga kana kallon Allah na kallon ka. Ban manta kuma ba za ku manta ba kissar wani yaro a gaban malaminsa. Sai suka ga malam na sa yaro a jika, ga dattawa ya ba su. Yaushe ya zo, ɗanmu ne, menene ɗinmu ne? Sai malam ya so ya jarraba su. Sai ya zo da kaji. Iya adadinsa, ko aka ba shi kaza, ce je ka yanka ta. Amma inda wanda bai gani ba mai ganin ka. Ɗalibai da gudu ko je yanko tasa ya kawo. Wannan shiga kango yanko tasa, wannan shiga cikin ɗakin sa yanko tasa, wannan shiga ina yanko tasa. Suka kawo kaji suka kulle. Yaro ya dawo daga baya da kazarsa da wuƙa. Me yasa baka yanka ta ba? Sai ce ai ka sa sharaɗi in je inda ba wanda kai gani na. To ni duk inda na je sai ga Allah na gani na. Sai in tuna Allah na gani na. Don haka ga kazarka, ni ba zan iya ba. Ban da wannan wurin. Sai ce to kun ga akan haka ne na fifita shi akan ku. Yanzu misalin ko mutane ka sa aiki, kana barin wurin za su zauna. Ko da malamai ne, ba su da wannan imani, ba su da aƙida. Idan ka ɗauki ma'aikaci mara aƙida, sai dai subhanallah kusan duk marasa aƙida ne suka fi yawa. Mara aƙida sai ka tsaya kansa. Amma da za ka ɗauki mai aƙida, shi na aiki ne don neman haƙƙinsa, Allah na ganinsa. Aikin da yake a gabanka shi zai koda baka nan. Amma aƙida ta yi ƙaranci. Aƙidar mu guda ɗaya ce, Allah ya halicce ni, Allah ɗaya ne. Shi kenan Allah na da iko raya ni, Allah na iko kashe ni. Shi kenan aƙida kenan. Amma maganan Allah na sane da ni, ana dai faɗi yadda ka san mutum na furta abu bai san shi ba. Na furta abu domin wanda ya ce ya san Allah na sane da shi, ya aikata ma wani aiki ce to izgilanci kake min. Baka yadda Allah na ganin me isa ina tashi ka aikata kaza, kai baka imani da Allah ba. Ka dai imani akwai Allah, shi ya halitta, shi ke kashe shi kara, amma baka da imani Allah na gani, Allah na sani. Sannan banna abu na uku, na huɗu, Allah na da iko, al-qudratu, al-qadiru, mai iko, lahu sifatul qudra. Inda ka yi imani Allah na da iko kamo ka duk inda kake, ai kaga ba za a bi ka ba ka ruga daidai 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 ka shiga cikin dutse. Ha, nan wani kana ga Allah ba zai zakulo ka ba. Ka shiga cikin dutse can in ka fuskanci ya koma wanda ya biyo ka, ka sake fitowa, ka sake bin wani ka kwaɗe, ka kwashe kayansa ko ka damƙe shi.
Malam ba su da imani Allah alƙadiru ne, kuma ba a samu mai karantar da su Allah alƙadiru ne ba. Sama da shekara 800 wani bawan Allah ke ce ba malamai fa yau, malamai sun ƙare. Malamai sun ƙare, babu malaman addini kwata-kwata. Abin da ya rage 'yan kasuwa ne da 'yan siyasa. Suna karanta Ƙur'ani ne da hadisan manzon Allah suna kasuwancinsu. Suna karanta Ƙur'ani ne da sunnan manzon Allah suna siyasarsu. Suna da'ama mulkinsu, amma ba malaman addini. Don haka karatu ba zai tasiri ba. Faƙi da shi ila yau. Gaba ɗayan mu cikin gida da wajen gida muna da buƙatar gyara. Wannan yasa kuke ganin mu ke tai muke tai mana abu ya ƙi zuwa ko ina, mun bar hanya. Daga sunayen nan guda huɗu kawai kafin aje guda 100 ba ɗayan da ƙarin ma wanda za a ƙara. As-sami, al-basiru, al-alimu, al-qadiru sun isa su tarbiyantar da duniya nan gaba ɗayanta. Mutane su zama tamkar mala'iku. In ka ga mutum ya saba da ka kalli yadda ake saba za ka yafe masa ka ce ba komai. Wannan ɗan adam taka ne. Amma ba za ka samu maka ganganci ba. Duk wanda isan waɗannan siffofi ba siffa nan yadda na karanta na fasara ba, a ka yadda da wannan abu haka yake. Ka koma ka zauna a ɗaki ka kulle ƙofa, ce ni kaɗai ne yanzu ana ce to amma Allah na gani na. Allah hakika da ba a samu luwaɗi ba, da ba a samu zina ba, da ba a samu matsubai ba, da ba a samu munafinci munafinci ba. Mutum kowa ce bari kawai na ga yadda za a yi. Mu haɗo kaza, mu haɗo kaza, cewa za ka haɗa kanka. Ba nan za mu zo bacci rani muka zo. Kai mai bauta Allah ka yi haƙuri. Duk abin da ya ko da ranka za ta fita to ta fita kana bin Allah. Ka ci nasara. Allah zai baka abin da ke nema.
Karamakallah.
Nan.
Wace hanya ne za mu bi mu sanya wannan siffofin Allah su yi tasiri a cikin zuciya?
Wallahi ma na ita ce kenan wannan hanya abin da muka zo sha kenan. Nan da muka zo muka zanna shan maganin muka zo. Shan maganin muka zo. Yanzu ka ɗauki wannan sunaye haka. Inda kake zaune ɗin nan da wannan tambayan nan da kai tambayan nan Allah na jin ka kuma ya san ka sani yanzu. Ba abin da ya rage sai training, sai horo. Saboda za ka dinga tafiya kana zamewa. Za ka dinga tafiya kana zamewa. Shine in ka zo muhasaba za ka dinga gani shin daidai ɗinka ifi yawa ko zamewanka. Kaga duk wannan ayyukansu daban-daban. Ayyukan sam'u daban, ayyukan basar daban, ayyukan ilmu daban, ayyukan ƙudura daban. Haka za mu zauna mu tursasawa kanmu domin farkon aikin yi ka sani. Kuma Allah ka taimake mu. Don kada wannan karatu ya zama hujja a kanmu inda Allah zai kama mu da hujja. Tunda kowa ya da jin alama dai kowa ya gane in ka kalli fiskokin mutane masu ɗan gyangyaɗin bai fiye ƙirga ba. Ga wani nan kusa da kai. Masu baccin kaɗan ne. Nadir ne. To saboda kana hujja ta ƙare. Hujja ta tabbata kanmu. Wanda duk isa ba da gangan yi. Ya rage shi da Allah.
Assalamu alaikum. Wato akramakallahu, rashin sanin girman Allah nan fa yana ƙara kai mu yana barowa. Yanzu a ayan nan ta baya duk wanda san cewa Allah shi ya halicce shi kuma shi ke da mulki da shi, shi ke iko da shi.
Haka. Shi ke halitta masa inda yake zaune.
A musulunci an ce bawa da shi da abin da ya mallaka na mai gidan shi ne.
Na mai gidan shi.
To ina ga wanda shi wannan halittar kai gaba ɗaya ɗungurungum.
To, ɗunguru.
Haka iya yin wani abu wanda zai ce yi kaza ka ba sa yin wannan abu.
Komai. To, wallahi mala'amu.
Kuma can malam aka ce mana bina'an ɗin nan da aka sharhinta cewa an yi sama wani rufi ne. Yanzu an ce mana sama ta ɗayan nan idan aka ɗauke ta aka jefa cikin sama ta biyu kamar taro ne a cikin daji.
Aka ce. Cikin daji sa.
To sai ka auna girman wanda ya wannan halitta ya rufe ta da wannan ƙasan wanda in ya miƙo ƙafar shi gaba ɗaya zai take ta gaba ɗaya.
Dole.
Tunda an ce mala'ikan da ke riƙe da al'arshi ka faɗa shi tokar sama ƙaurin shi ya wuce ƙasa ta ƙasa ta bakwai.
Ina ai kai da kafan halittarsa.
To malam wanda ya hararo ma kan shi wannan abin in zai ɓanna ba zai iya yin ta ba.
Ba zai iya ba ce to.
Rashin ba mu san shin wane ne Ubangiji ba, ya girman shi yake.
Kuma ya girman mala'ikun da yayi suke?
Halittu masu masa aikin nan. Kai, mala akwai rashin tsoro Allah, akwai rashin sanin Allah. Ta bakin wani kan ce kai zama irin wannan ne ba mu fayi ba. Inda a ce maganan nan ka ji ta masallaci kaza, ka ji ta masallaci kaza, malam wane ma ya faɗa ma kaza, wane ma ya faɗa ma kaza, a gari kaza ka tarar shi ita ake tattaunawa. Malam da abin ya yi tasiri.
Sosai, sosai.
Amma kuma tsaya mu ci gaba, tunda rashin wani ba aiki da shi ba muka aiki da shi za mu ci nasara. Don haka kawai mu rufe ido ba mu san kowa ba, kawai mun san kawunan mu.
Kyau.
Wasifatuhu yatawaqqafu alaiha khashyatahu. Siffofinsa ainihin me yake da suna? Id ma'arifatullahi ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi yatawaqqafu khashyatuhu alaiha. Tsoron Allah ya tsaya ne akan sanin su wa mahabbatuhu liqaulihi ta'ala. Tunda akwai haka ma dai innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. To ai malamai innama yakhsha Allah innamal ulama malamai ne ɗai masana addini, ba wancan 'yan kasuwa ba, ba wancan malaman 'yan siyasa ba.
Kuma malam an ce malaman kuma sun ƙare.
Eh?
Shekara 8 da wuce an ce malamai sun ƙare.
To sun ƙara sai nadir. Ibn al-Qayyim ya sake maimaita ya ce malaman nan yanzu in ka samu malamin addini yadda ka san zinare kibiriti. Idan kana fafutuka ka sadu da shi to tsaya nan. Kaman yadda ka san kibiriti sai a haƙe a tona zinari a gama haƙan zinari ba a samu kibiriti ba. Kuma akwai shi. Don haka malaman addini sun yi kaɗan, matuƙan kaɗan. A wancan karo yana cewa babu sai 'yan kasuwa da addini, sai kuma hawayancan 'yan siyasa addini. Don haka malamin addini ya fi komai wahala, ya fi komai zama kaɗan. Wa ma ya tawaqqafu wajibu alaihi fa huwa wajibu. Duk abun da wajibi ya tsaya a kansa to shi ma ya zama dole. Tunda me ainihin tunda ba yadda za a yi mutum ya ji tsoron Allah sai ya sani, to ashe sanin ya zama wajibi. Akalan wa shar'an. Shikenan sai mu koma ciki. Na uku, taharimu shirki, haramta shirka, sagiruhu wa kabiruhu, zahiruhu wa khafiyuhu. Ainihin haramtuwar shirka, ƙaramin shirka da babban shirka, bayyanannensa da ɓoyayyensa. Ina ganin mun ɗiba da yawa, anya kuma za mu iya kwashewa. Karatu na ake da shi muke buƙata. Mun yi wannan sauka na biyu kenan. To saboda haka nan magana wancan ce to kai ya wai za mu yi wannan. To mu ɗauki wannan matakin mu yi kaɗan mu je mu tattauna. Ai haka Ƙur'anin dama aka zo da shi guntu guntu litaqra'ahu ala mukthi. A samu ba karatun ba samun aiki yau mun ba da mun karanta ajiyoyi da dama mu samu yadda za mu sarrafa karatun nan mai aiki da shi. Allah kuma ka taimake mu. Gaskiya ne ba nan nan iya tsayawa ba, to amma na ga mu tsaya dai nan wurin. Mun yi kwashe mun saba dama da yin haka. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد.